Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na zauren nishaɗi. A yau insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi mai suna Da Wata a Ƙasa. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi ya ƙunsa na Da Wata a Ƙasa, wanda Umar Abbale ta rubuta. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Da Wata a Ƙasa, babi na farko. Gaje, ke Gaje, kina ina ne wai ko baki san na shigo gidan ba ne? Matar da aka kira da wannan suna ta fito daga garken awakai da wani katon buhu a hannunta tana faɗin, mai gida, wannan kiran fa Allah ya sa dai lafiya. Na ji ko sallama baka yi ba kana ta kwala min kira. Ya shiga karkaɗa guntuwar tabarmar da ke gurin ya shimfiɗa ya zauna haɗe da cire wata hula mai kunnuwa daga kansa. Ya sa hannu ya sharce gurbin da ke saman goshinsa ya ce, ke dai zo zauna ki ji labari mai daɗi. Gaji ta aje buhun hannunta tana washe haƙora ta ce, da alama dai yau kasuwa ta yi kyau ko? Kuma ka samu garaɓasa, wani ya kawo tallan shanu a arha. Ya ce, duk babu ko ɗaya, ina Asiya take? Ta ce, yanzu yanzu ta tafi rafi ɗibar ruwa. Ya washe bakinsa yana kallon ta ya ce, ashe yarinyar nan Asiya ƙashin arziki ne da ita. Yanzu nan mai gari ya kira ni fada, ina zuwa yake shaida min cewar yana nema babban yaron sai Ismail auren Asiya saboda ya ga kaf garin nan babu mai nutsuwarta da hankalinta. Aya take na amince na ce na bashi. Ya karasa maganar yana dariya haɗe da gyara zamansa. Wani irin shan kunu ta yi ta ɓata fuska sosai ta ce, shi yanzu Ismail ɗin ne yake cewa Asiya duk tafi matan garin nan nutsuwa da kamun kai. Me ya gani a jikinta da har zai yi shawarar aurenta? Duk matan da ke garin nan ya rasa wacce zai ce yana so sai wannan shashashar mahaukaciyar. Kai kuma ka shigo kana wani murna da dariya. Mai Shani ya jikinsa ya yi sanyi da jin abin da matar tashi take faɗa ya ce, yanzu Gaji kina so ki ce min Asiya bata kai matsayin da Ismail ɗan mai gari zai aure ta ba? Me ya abin yarinyar? Ko dan baki ce kika haife ta ba ne yasa kike wannan maganar? Gaji ta fashe da kuka tana fyace hanci ta ce, da kyau, ai gwara ka yi bangorar rashin haihuwa, wato kai har kana da bakin magana. Ka manta irin hidimar da na yi da Asiya ko? Uwarta tana haifarta ta bar ni da wahala, ni ce kashinta da fitsarinta har ta girma, amma saboda tsabar batulci irin naka zaka goranta min. Mai shaniya jikin sai ya sanyi ya ce, gaji duk abin nan fa ba na tashin hankali ba ne. Ni a gani na wannan abun na farin ciki ne da murna. Yanzu idan Asiya ta aure Ismail dan gidan mai gari, ai mun zama abun kwatance a gari. Wallahi na san mai gari sai ya bani rawani, sannan ko ke za a dinga girmama ki idan kika shiga cikin yan uwanki mata. Gaji ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta a cinkuna ta ce, wannan al'amarin fa ba zai yiwu ba malam, domin ni na san Asiya ba cikakkiyar mace bace, ko manta larurar da ta yi a lokacin da take yarinya karama, tare da kai muka dinga sintiri zuwa gurin mai magani, daga ƙarshe aka samu maganin da ya magance mata ƙurajen gabanta. To tun daga sannan gabanta ya buɗe, sanyi ne da ita sosai, don yanzu haka idan ya tashi haka zaka ga tana susa kamar za ta yage gabanta. Mai shaniya ya ce, gaje yanzu ya za a yi? Na ɗokanta da al'amarin nan, wallahi ina so Asiya ta aure Ismail ɗan gidan mai gari. Gaji ta ce, ai ko aure ba zai yiwu ba, don ƙasar ranar da Ismail ya tabbatar da cewar Asiya ba budurwa ba ce, to a ranar zai sake ta. Ismail bai cancanci ya auri mace irin Asiya ba, hakanan Asiya bata cancanci ta auri namiji saurayi kuma santalele kamar Ismail ba. Mai shaniya ya goge hancin sai ya ce, gaje kaina duk ya daure, wallahi ban san me zan ce wa da mai gari ba, gashi na yi masa alƙawarin ba wa ɗansa Asiya. Gaji ta gyara zamanta tana kallonsa ta ce, kaga mai shaniya, babu maganar rufa-rufa a harkar aure. Kawai ka fito fili ka sanar masa abin da ke faruwa. Idan Ismail ya ga zai iya auren Asiya a haka babu budurci, to sai ya bada sadaki. Idan ya ga ba zai iya ba, to a nan fadar kafin ka fito ka bada kyautar ta, wanda ya ga zai iya aurenta da sunan bazawara sai ya bada sadaki ko 5,000 ko 3,000, ka ɗaura mata aure ka huta. Mai shaniya jikinsa duk yayi sanyi ya ce, wallahi gaji duk na ɗauka yarinyar nan ta samu lafiya, ashe da sauran ciwo. Gaji ta taɓa bakinta ta ce, malam kenan, ni ce nake ganin ikon Allah. Asiya fa kullum hannunta na cikin wandonta tana susa babu dare babu rana, musamman idan ta kwanta bacci da daddare. Gani nake yi ma anya kuwa cutar sanyi ce kaɗai da ita ko dai aure take so ne take sa hannunta a gabanta. Ita dai ta sani. Ni dai shawara nake baka ka bada ita sadaka, kuma duk wanda zaka ba wato ka shaida masa cewa bata da lafiya kuma bata da budurci. Mai shani ya ce, gaje maganar ki a bar a duba ce, kada fa yarinyar nan ta janyo min abin kunya a gari, a ce kullum yarinya hannunta a cikin wando. Gaje na ƙoƙarin yin magana ta shigo gidan kanta ɗauke da tulu madaidaici, ta ci uwar ɗanmara, zananta ya dangale sama, kwarinta duk a waje.
Can inda randunan su na ruwa suke ta nufa, ta juya a hankali ta ijiye tulun, ta ɗan sassauta ɗamarar ta, ta cusa hannuwanta cikin zaninta, ta samu nasarar zura hannunta cikin wandonta. Ta haususa tana lumshe idonta. Gaji ta zunguri mai shaniya tana nuna masa ita. Mai shaniya yayi zumbur ya miƙe hankali a tashe ya nufe ta, hannunsa riƙe da zabgegiyar bulalar da yake kore shanunsa, ya lafta mata ita a gadon bayanta. "Shegiya, me yake sosawa a cikin wando?" Abin da ya faɗa kenan yana sake lafta mata bulalar a cikinta. Kuka take yi tana bashi haƙuri, ta zuba gwiwoyinta a ƙasa, ya ce, "Don ubanki ba za ki faɗa min abin da kike sosawa a wandonki ba?" Tana kuka ta ce, "Wallahi babu komai baffa, ka yi haƙuri, ba na sosa komai." Gaji ta taso daga inda take ta kwaɗa mata mari ta ce, "Makaryaciya, gashi na har yanzu hannunki guda na cikin wandonki zaki ce babu komai." Da sauri Asiya ta zaro hannunta daga cikin zaninta tana kuka ta faɗin, "Ba na sosa komai baffa, ka yi haƙuri." Mai shani ya jefar da bulalar hannunsa yana kallon Gaje ya ce, "Yanzu na ga zahiri, Gaje, na ga zahiri. To wannan yarinyar ba zan bari ta wulaƙanta ni ba. Yanzu yanzu zan nufi fada domin na shaida mai gari abin da ke faruwa. Aure zan yi mata na huta." Gaje ta ce, "Yanzu ka yi magana malam, maza tashi ka je fada ka sanar da mai gari abin da ke da akwai." Mai shani ya ɗauki hularsa ya kafa, ya zura wani takalmi irin na roba kwatab kwatab sai ka ce kuturu, ya fita daga gidan rai a ɓace. Asiya ta durkushe bakin randunar ruwan tana wani irin kuka mai tsuma zuciya, tana takura jikinta da yake jike da ruwa. Ta ji saukan dundu a gadon bayan ta, gantsarewa ta yi da sauri ta miƙe tsaye tana zazzara ido, hawaye ya kwaranya daga idanuwanta. Gaji ta watsa mata dakuwa da idanuwanta kamar gurjiya, cikin tsawa ta ce, "Ɗauki tulu maza ki ci gaba da ɗebo min ruwa, shegiya munafuka annamimiya mai halin uwarta. Tun kina kankanuwarki da ke kin iya zura hannu a wando kina jangwale jangwale. Haka uwarki take jarababbiya ce, Allah dai ya raba ni da bala'i." Ta karasa maganar tana kai mata rankwashi a. Da sauri ta fita daga gidan tana kuka haɗe da gyara ɗaurin ɗamarar ta da ya sakwarkwarce. Da sauri take tafiya tana sake gyara tulun da ke kafaɗarta. Takalminta guda ya tsinke, ta ijiye tulun a hankali tana neman leda ta ɗaura takalmin, ta soma jin alamun tafiya a bayanta. Dan jiwa ta yi ta hango Ismail na ƙoƙarin zuwa inda take. Da sauri ta ɗago ta ɗauki tulunta ta ci gaba da jin takalminta da ke a kafaɗarta ba tare da ta ɗaure ba. Ismail ya shiga kwala mata kira, "Asiya, tsaya mana, ya kike sauri ne? Ki tsaya, akwai muhimmiyar magana da za mu yi da ke." Kin tsayawa ta yi, ta ci gaba da saurinta har sai da ya cimma inda take, sha gabanta yana kallonta da faɗin, "Haba Asiya, ya ina magana kuma kina ji na kike tafiya, ko dan kin ga na damu da ke ne?" Sun koyar da kanta ta yi ƙasa tana goge fuskar ta, ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya Asiya, ya gida, kwana biyu?" Shiru ta yi masa dan dama tun ita ba mai magana ba ce. Ya ce, "Ɗazu mahaifinki da mahaifina sun tattauna kan maganar auren mu da ke. Mahaifinki ya shaida mahaifina cewar ya mallaka min ke. Sadaki zan turo yanzu, sai kuma kayan lefe a ɗaura aure." Shiru ta yi masa kanta a ƙasa. Ya ce, "Asiya, kina farin ciki ko?" Ta ɗago kanta tana kallon sa, duk da cewar yarinyar ce kuma bata san me ya so ba, sannan kuma tana cikin ƙauye, sam Ismail bai yi mata ba. Ba ta jin son sa ko kaɗan a cikin zuciyarta, kuma ba ta jin tsanarsa, to amma ba ta da zaɓi sai abin da mahaifinta ya ce. Idan Ismail ɗin ya zaɓa mata a matsayin miji, dole ta zauna da shi. Ya ce, "To tunda ba za ki yi min magana ba, mu je na raka ki ɗiban ruwan." Jerawa suka yi suna tafiya tare, Ismail sai hira yake mata, ta yi shiru tana sauraron sa domin ba ta da abin da za ta ce. Cikin wata irin shigar ƙananan kayan da suka masa mungun kyau yake sakowa daga step bibbiyu yake haɗawa har ya sako ƙasan ma keken falon da ya ji kayan alatu da komai na jin daɗin rayuwa. Wata mace ce na gani kan kujera mai cin mutum ɗaya tana zaune cikin kwalliya da remote na TV a hannunta. Tana waiwayowa na gane mahaifiyar ce saboda tsananin yadda suke kama da shi. Kai tsaye inda take nufa cikin wata irin tafiya irin ta nigogi. Yana ɗan kallon tsadaddan agogon da ke ɗaure a hannunsa. Dan fata fuskar da ta yi tana kallon shi har ya ƙaraso inda take zaune, ya ɗaure sana kafin ya zauna kan kujerar ya ce, "Momi, barka da safiya." "Barka dai, wato dama kana nan baka fita daga gidan ba Hafiz, wai me yasa kake haka ne?" Ya dan shafa kanshi cikin yanayi na damuwa ya ce, "Wai shin momi, dole ne sai na je ɗaurin auren ne? Da ni ko babu ni za su yi ɗaurin auren su. Ni wallahi na tsani wannan halin na dad. Dole sai ya ce na shiga cikin mutane, wanda hakan ne ba ra'ayina ba ne. Ba na son hayaniya da damuwar jama'a, shi kuma dad ya kasa fahimta." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ce, "Hafiz, kullum ana nuna maka abin da ya dace kana kauce hanya. Idan yau mu ne to ba mu ba ne ba gobe. Mahaifinka na dora ka kan dukkan harkokinsa ne saboda kasantuwarka babban ɗan shi. Sannan kuma idan baka so mu halartar ɗaurin aure game da zana'ida ba sai yaushe? Kada fa ka manta yanzu kana matakin shekaru 27 a duniya. Hafiz, ka girma yanzu, don Allah dukka ijiye wani shashanci da kake yi ka fuskanci.
Abin da ke gaban ka, duniyan nan ba ta da tabbas. Ya ce, "Momi, shekaru 27 kawai shine yake cewa na girma. Momi, ina girman yake a jikina don Allah?" Ya faɗa yana nuna mata jikinsa. Murmushin takaici ta yi ta ce, "Ai dama kai ba za ka ga girman ka ba, sai dai a gane maka. Yanzu dan Allah me amfanin irin wannan shigar da ke jikinka? Ka bi ka sanya wandon ya matse ka da riga matsatsiya kamar za ta yage. Dubi askin da ke kanka, Hafiz," ta faɗa tana nuna shi da hannunta. Murmushin takaici yayi, ya rasa yaushe Momi za ta gane abin da duniya ke ciki. Yanzu me ya aibu kan abin da yake yi? Shi a ganinsa ba komai ba ne, tunda yana sallah, yana salati da azumi. Duk wani abu da zai yi a duniya zai yi ne domin jin daɗin rayuwarsa. Diresin ko yawancin wasu abubuwan duk ba wani abu ba ne a ganin shi. Haka ra'ayinsa yake saka ƙananan kaya, bai ga aibu kan hakan ba, amma iyayensa kullum cikin fada suke, ya rasa yadda zai yi da su. Miƙewa yake ƙoƙarin yi yana ɓata rai, ta ce, "Ai dama duk ranar da aka faɗa maka gaskiya za ka yi na kana jin haushin mutane. To na daina damuwa da fushin ka, Hafiz, abin da kake yi ya so mai isata. Wai dan Allah Momi, me nake yi ne? Haba Momi, kada ki saka min ciwo mana. Kullum sai ku ce ga abin da na yi, ni kuma ban gan shi ba. Momi, ina muku ladabi da biyayya ne kuma zan yi muku. Haba Momi, haba Momi, ni ba na son haka wallahi." Yana tafiya yake wannan maganar haɗe da watsa hannayensa alamun ɓacin rai. Ta bi shi da wani irin kallo har ya buɗe ƙofa ya fita daga falon. Girgiza kanta ta yi ta mai da hankalinta kan TV tana nema waɗannan ta shirya wurin Ubangiji. Yana fita ya nufa parking area, wata dunkulalliyar mota ya shiga. Tun kafin ya karaso bakin gate ɗin mai gadi ya buɗe masa, ya figi motar a guje ya fice daga gidan. Sai da ya hau kan kwalta sosai ya ciro katuwar wayar shi mai kyau da tsada gami da tsaruwa ya soma kiran wata namba. Yana ɗaga wayar ya ce, "Ya ne, kana ina? Gani na fito yanzu, na ɗan yi bacci ne wallahi." Ishaq ya ce, "Ina gidan Huzaifa, ka same mu a can." Ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Kai tsaye titin Yahaya Gusau ya nufa inda gidan abokin nasa yake mai suna Huzaifa. Suna zaune a falon gidan Huzaifa da Ishaq suna hira. Fadila matar Huzaifa ta ci kwalliya da wasu masifaffun ƙananan kaya da suka yi bala'in fito mata da siffar jikinta. Babu ruwanta, sai zirga-zirgar ta take tsakanin falo da kicin tana aikace aikatanta. Hafiz na isa gidan Huzaifa kai tsaye da fakin ɗin motar shi cikin gidan ya nufa ba tare da neman iso ba, ya shiga da sallama a bakinsa. Fadila da ke ƙoƙarin fitowa daga kicin da flask a hannunta ta amsa tana watsa masa wani irin kallo. Shi ma idanuwan sai ya sa cikin nata yana wani kankance su ya ce, "Madam, ya gida?" Murmushi ta yi haɗe da ɗan taɓa bakinta ta wuce shi tana faɗin, "Gida na nan lafiya." Wani mayataccen kallo ya bi ta da shi, mazaunanta sun yi masifar ɗaga masa hankali. Lokaci kankane duk wata sha'awar shi ta tashi. Cikin kasala ya karasa shiga cikin falon ya zube kan kujera yana dafa goshinsa. Huzaifa ya ce, "Guy, na fahimci abin da ya sanyayar maka da jiki daga shigowarka." Hannu ya bashi suka tafa yana mutsuka goshinsa haɗe da ɗan lasar lips ɗinsa da suka ɗanyi duhu kaɗan. Ya ce, "Huzaifa, Fadila ta yi wallahi." Isa ya kwashe da dariya ya ce, "Hafiz, baka da dama wallahi. Kullum kai kenan cikin kalle mana mata ya kai kaki auren komai ya dalili oho." Huzaifa ya saki dariya yana kallon Hafiz ɗin cikin kulawa ya ce, "Guy, kai kawai abin da kake so. Mu muka baka dama, matayenmu naka ne. Mun yarda da kanmu, mun amince da junanmu, abotar mu ta taimakon juna ce. Yanda muke kwasar ganima kai ma kana da iko ka zo ka kwasa gurin duk wacce kake da sha'awa." To mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yanda za ta kasance.